Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutum ne ya yi fakin ɗin motarsa, sai wani ya zo ya yi karo da motar, alhalin shi wadda ya fakin ɗin baya cikin motar. A sakamakon hatsarin sai aka samu rashin rai. Malam, wai shi da ya fakin ɗin motar zai yi azumi 60? Allah ya sa a wanye lafiya. Daga Abubakar Aliyu Wunti.
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan zan tuna, bara mun amsa tambaya akan abin da ya shafi hatsari na mota, na kuma yi bayani a ƙasam kala-kala. Even though dai wannan misalin kai tsaye bai shiga ciki ba, kai tsaye bai shiga ba. Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a cikin jerin fatawai na lajina ko kuma ma Fatawa Islamiyya, akwai Fatawa Islamiyya da aka tara fatoyin su Ibn Usaimin, su Bin Baz da kuma na lajina da makamantansu, Allah ya musu rahama. A volume na 2, namba na 356, sun yi magana akan misali irin wannan, akan wanda ba yi da haƙƙi ya yi fakin mota, a zo a yi hatsari, shin zai yi kafara ko ba zai yi ba? Abin da suka yi bayani wanda ke da muhimmanci na mu kiyaye shine cewa ba a maganan kafara sai an gane wake da kuskure a cikin hatsarin. Shi mai kuskure a hatsarin mota, shi ko na mashin ko na keke, shi yake kafara. Wanda bai da kuskure, ko da shi yake riƙe da stiyari, baya kafara. Ba wai duk inda aka yi hatsari kana tuka mota aka rasu kake da kafara ba, ba kuma duk inda ka yi fakin ba. Abinda za a duba shine wane ne ya yi kuskuren, ko yana jin bacci yake tuƙi. Wanda yake jin bacci yake tuƙi bai tsaya ban, an yi kisa akwai kafara a kansa. Wanda ya ɗauki mota marar lafiya yana tukawa aka samu hatsari, suka ce akwai kafara a kansa. Wanda burki ba yi da kyau ya ɗauki mota yana tafiya aka samu hatsari, akwai kafara a kansa dalilin wannan. Wanda ya yi gudu fiye da abin da ka'ida ta sanya aka samu rasuwa, suka ce duk wannan akwai kafara. Amma wanda ya zo kawai yana tuka mota, kawai sai wata mota ta yiwo kansa, tirela za ta hau kansa, shi kuma iya da fasinja, sai ya kauce, garin kaucewa sai fada ƙarƙashin gada, sai mutane suka rasu, a nan babu kafara a kansa, don ba ya jefa su a rami ne a kuskure ko ganganci ba, ya yi ƙoƙarin kuɓutar da rayuwarsu ne daga babbar mota, kuma Allah ya kawo jarrabawa aka shiga rami, a nan babu kafara. So kula ga wannan, kai tun da fakin kai a yanzu sai aka bugi motar, tambayar da za mu shine na farko, ka yi fakin a wurin da doka ta ce a yi fakin? Shine abu na farko. Idan inda doka ta ce a yi fakin nan ka yi fakin, na ɗaya. Na biyu, akwai ƙasashen da akwai fakin da ake baka na ɗan lokaci. Shin lokacin da aka bayar baka ƙarar da shi ba? Na biyu kenan. Na uku, shin ita wannan motar da kai fakin, doka ta amince irin ta ta yi fakin a wannan wurin? In duk waɗannan sharuɗa ka cika su, baka saba ka'ida ko ɗaya ba, a magana mafi inganci babu kafara a kanka. Don ayar da ta yi maganan kafara cewa ta yi wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, ko? So kula ga wannan har zuwa ƙarshe cewa wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu, har zuwa faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah. Zai zama Suratul Nisa aya ta 92. Wannan aya kaga ta yi bayani cewa in kayi kuskure ne, to a nan ai babu kuskurenka. In kwa kayi fakin wurin da bai dace ba, ko kuma motar ba a yadda aje ta a wurin ba, ko akwai time da aka saka na iya fakin, ka ƙetare time, hatsarin ya faru, to nan akwai kafara a kanka. So a ka'ida za a duba wane ne ya yi kuskuren, kafara a kansa da ke fadawa, ba ta fada kan wanda bai kuskure ba. Wallahu ta'ala a'alam.